بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na usulul fiqh na alwarakat na al-Imam al-Juwayni, sharhin Ash-Shaykh Abdullah al-Fawzan. Insha Allah yau za mu yi darasi na 25, kuma muna cikin babin al'amru, babin da ke bayani dangane da umarni a shari'a, umarnin Allah ko umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu tashi al-mas'alatu thaniya, haka nake zato. Mas'ala ta biyu, qawluhu wala taqtabil fawra, wala taqtabil fawra, wato sigan umarni ba ta hukunta a yi aikin take. Wala taqtabi, ay la taqtabi sigatul amri alfaura, wato siga na umarni baya nuna yanzu yanzu ayi abun. Mun fahimta? Wato idan mun yi bayani nan a baya cewa halil amru yaqtadi takrar, yana hukunta ka maimaita, mun darasin sa a baya. Na biyu kuma, hal yaqtadi al-fawr, idan an baka umarni dole ne yanzu yanzu ka yi abun, ko kuma za ka dan iya jira sai an jima? To shi a wajen malam ya ce la yaqtadi al-fawra, baya hukunta take. Alfauru muna fassara shi da gaggawa, amma abin da ake nufi take. Kun san take? Ana faɗa kai abun ne, ana faɗa kai, ba wai sauri saurin yin abun ba. Idan wani alfauru, wani yana fahimtan kamar sauri. Misali a alwala, daga cikin farillan alwala ba akwai alfauru ba da gaggawa? To shi wani nufin fatal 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 kawai ka gama. A'a, alfauru ai shine mai Izziya fassara shi, huwa an yaf'al alwudu'a fi fawrin wahidin, a lokaci guda. Ma'ana idan ka fara kar ka tsaya sai ka gama. Ba ana nufin kai ta sauri fatal fatal ka gama, a'a, kar ka shiga wasu sungulla sai ka gama. To idan an baka umarni, take ka tashi ka bi umarnin, kar ka ce bari kai kaza. Na ce je ka so min abinci, ba za ka ce to bari in dan je na dan yi wasa kaɗan, ko bari in je in gaida wane kafin in siyo ba. Ka fahimta? To idan mun ce yaktabil fawra kenan, dole kawai ina cewa so min abinci, ba abin da za ka yi sai dai ka so abincin ka kawo min. Kaga yana hukunta take. In ko muka ce baya hukunta taken, to in nace je ka so min abinci ina jin yunwa, za ka iya zuwa ka je ka gaida gwaggwarka, ka ratse wajen shagon kawunka ka gaishe shi, ka ratse wajen abokanenka ku ɗan yi hira, sannan sai ka je ka so min abinci ka dawo. Za mu daidaita da kai. To kaga wanda ya ce la tabil fawra, in kai haka ba kai laifi ba, ba kai laifi ba. To shi yasa zance mafi inganci tun kafin mu shiga karatun, yaqtadil fawr. Da in dai aka ba da umarni, to asali ya zama take zaka bi umarni, sai dai in an samu dalilin da ya nuna a wannan ba na gaggawa ba ne, ka fahimta daga bakin mutumin, daga wanda ya baka umarnin, ko a halin yadda abun yake maimaituwa yau da gobe, ka fahimci abun ba na gaggawa ba ne, to a nan zaka iya jinkirtawa. Sai ce ai inda al-itlaqi, ai idan an yi itlaqin sa, shi haka malam yake nufi kamar yadda Sheikh Fauzan ya fassara. Wato shi ba hukunta take a wajen malam in dai an yi itlaqi ba a kayyade shi ba. Yace bi khilafi kaman safiril an, kai tafiya yanzu. To kaga wannan ai ba buƙata a ce maka sauri ne ko ba sauri ba, wannan kowa ya yadda yanzu ne ake son kai abu, tunda an sa al'ana, sai ce fa huwa lil fauri. To wannan yana nuna take ake son ayi abu. Wa safir ra'sa shahri, kaga shi an takaidin wannan, kai tafiya ƙarshen wata, safir ra'sa shahri ko farkon wata, kai tafiya farkon wata, kaga fa huwa litarahi, wannan yana nuna ba yanzu ba ne, na jinkiri ne, liwujudil qarina, don an samu qarina, an samu da yin da ya nuna ba yanzu ba ne. Yanzu ne nace maka, nake baka umarnin, nace kai tafiya, amma nace farkon wata, kaga da sauran kwanakin, ko in ce maka ƙarshen wata, kuma kila farkon watan ne ko tsakiyanta. To kaga duka wannan yana nuna ba yanzu ne za a yi tafiyan ba. To shi za ce fahiya littarahi liwujudil qarina, domin samun qarina. Qarinan shine da aka ce ra'asa shahri, wancan kuma da aka ce al'ana, kaga baya ɗaukan kowace ma'ana a wancan da aka ce al'ana face yanzu kai tafiya. Wancan kuma da aka ce ƙarshen wata ko farkon wata yana nuna ma'anan ba yanzu ba ne tafiyan, yufidu tarahi. Wannan ko ita ce ake cewa qarina dama ko ad-dilala al-lafziyya aw al-ma'nawiyya allati tumahhibu al-madlula ila al-murad minhu ma'a man'i ghayrihi min ad-dukhul fihi.
Yace wal fawru ma'anahu al mubadaratu bil fi'l, yin gaggawa da yin aikin, aqibal amri, bayan umurnin, fi awwali waqtil imkan, a farkon lokacin da abun zai yi. Wato an yi umarnin kawai take ka fara aikin. Yace wattarahi, shi kuma jinkiri, ta'khirul fi'li an awwali waqtil imkan, shine jinkirta wato aikin daga gabarin farkon lokacin da zai yiwu. Shine muka yi misali a darasin mu na ba da aikin haji. In ka mallaki kuɗin aikin haji dole ka je, ko za ka iya ɗan bari sai nan gaba, bari ka ɗan yi gida ko ka yi aure ko ka yi meme. Wanda suka ce la yaqtadil fawra, ko ka mallaki kuɗin kujeran Makka za ka iya ɗan yin gida ko ka ɗan tsaya dai ka ɗan tara jarinka ko ka tsaya ka yi aure kafin ka tafi aikin haji. Wanda suka ce kuma yaqtadil fawr, dole ne take ka yi, ba maganan yin gida, ba maganan aure, ba maganan wani tara jari, dole ka tafi aikin haji kawai, domin rukuni na musulunci kuma umarni ne aka baka. Wannan kuwa shine zancen da yafi inganci. Ka je ka roƙi jarin a can, na san jarin ne zai dame ka, ba maganan gida ko aure ba. Za ka ce to dan na ɗebi ɗan jari na gaba ɗaya na tafi, in na dawo ya zan yi? To kai ka bawa kanka jari ne? Ba Allah ne baka ba. Ka je ka roƙa a can, aikin haji yana ƙara arziki da umra duka. Sai ce wal qa'iluna bi anna al-amra lit-takrar, wanda suke cewa umarni yana nuna a maimaita, yattafiquna ala annahu lil fawr, duk sun yi umarni cewa ai sun yi ittifaqi dole ne take an baka umarni ka bi, tunda sun ce dole ne ka maimaita, kaga dole ne ka yi shi take kenan. Yace li anna takrara la yatahaqqaqu biduni mubadara, saboda maimaici bai zai yiwu ba sai ka yi shi take, sai ka yi sauri. Wa amma alqa'iluna bi anna al-amra laysa litakrar, masu cewa umarni in an ba da umarni ba nuna a maimaita sai in akwai dalili, wanda shine zancen da muka rinjayar. Faqtalafu, sun yi saɓani fi zalika ala qawlin, dangane da wannan bisa maganganu guda biyu. Al-awwal, magana na farko, annaha la taqtadi al-fawra, suka ce ai wannan baya hukunta ayi take in an ba da umarni, shine mazhaban Juwaini ko mai wannan littafi mai Waraqat. Suka ce wa bihi qala aktharu shafi'iyya, mafi yawan yan mazhaban shafi'iyya akan haka suka tafi cewa ba dole ne take sai ka bi umarnin ba. Wa aktharul ahnaf, da mafi yawan yan Hanafiya, malamin Hanafiya sun ce ba dole ba ne. Wa huwa riwayatun anil Imam Ahmad, kuma ita riwaya ne daga Imam Ahmad. Shi ma wato yana da riwaya biyu, wanda yake cewa yana fa'idantar da wato gaggawa, da wanda yake cewa kuma ba fa'idantar da gaggawan. Wato a nan riwayan cewa baya hukunta gaggawa, ba dole sai kai take ba, akwai riwaya daga Imam Ahmad. Sannan ya ce balil amru li mujarradi talabi, ya ce umurni, balil amru umurni li mujarradi talab, kawai nema ne kawai, na matsirecin nema, ma'ana nema kawai akai kai abun. Fala yaktabi fawra, baya nuna take kai abun, wala tarahi baya nuna jinkiri, sai an samu dalilin da ya nuna take ne ko jinkiri. Saboda haka yana nan kawai a matsayin umarninsa. Ijadul fi'li walau marratan wahidatan min ghairi ikhtisasin bizaman al-awwal aw ath-thani, ya ce takan yo ya hukunta wato wa qad yaqtadi ko takan yi hukunta gaggawan kuma, wato baya nuna sauri, baya nuna sai an jima, amma zai iya nuna kuma saurin, kaga ba dole ba ne kin. Yace li anna al-gharada, suka ce saboda abin da ake nufi da umarni ijadul fi'li, samar da aikin, walau marratan wahidatan, ko da sau ɗaya ne, min ghairi ikhtisasin bizaman al-awwal aw ath-thani, ba tare da ya keɓanta a zamanin farko daga ba da umarnin zaka yi abun ba ko a zamani na biyu ba. Wato ko jinkirin kai dai in kai din kayi ai, to in ka mutu ba kai ba fa, shi wannan jinkirin babu alhaki kenan a kansa. Kun fahimci bayanin? Sai ya ce bal ba haka wa fi ayyi zamanin wujida fihi ajza, suka ce a kowane lokaci aka yi wannan aikin yayi, kenan ba za a kama ka da laifin kayi jinkirin wannan aikin baka yi shi ba. Wannan shine fahimtan wayannan malamin, kuma ba ma tare da su a wannan fahimtan. Wal qawlu Thani, faɗi na biyu, annaha taqtabi al fawr, yana hukunta gaggawa, in an yi umarni take kawai a bi umarnin. Wa huwa qawlul Malikiyya, wannan shine mazhaban Malikiya gaba ɗayanta. Wa babu shafi'iyya, da wasu daga cikin shafi'iyya, don can mun ce mafi yawan shafi'iyya suna wancan kaulin. Wa babu Hanafiya, da wasu daga cikin Hanafiya, don mun ce mafi yawan Hanafiya suna can wancan kaulin na cewa baya hukunta gaggawa. Yace wa huwa zahirul mazhabi inda Hanabila, shine kuma zahirin mazhaba a wajen Hanabila. So kuma Hanbaliya wannan shi ya firin ja a wajen su, amma akwai kauli na Imam Ahmad, ko riwaya ta Imam Ahmad na wancan maganan cewa ba hukunta gaggawan, amma dai cewa yana hukunta gaggawan shine mafi yawan abin nan Hanbaliya suka tafi akai, Malikiya kuma gaba ɗayansu, sannan kaɗan daga cikin Shafi'iya da kuma kaɗan daga cikin Hanafiya. Sai malai ya ce wa haza huwa alqawlu rajihu, wannan shine zancen da ya fi rinjaye insha Allah, idan Allah ya yarda, lima yali, saboda dalilai masu zuwa. Wahidai na farko, ayatun min kitabillahi ta'ala, akwai ayoyi daga littafin Allah da suke nuna in an yi umarni ka bi kawai take. Fiha al'amru bil mubadara, a cikin su akwai umarni da gaggawa ila imtithali awamirillahi ta'ala, zuwa ga bin umarnin Allah, wasana'i ala man fa'ala zalik, da kuma yabon dukkan wanda ya bi umarnin Allah da gaggawa. Kaga sigan umarnin ba ta nuna yanzu ko ba yanzu ba, amma wasu ayoyin ko suna nuna dole in Allah ya ce kai kai, kar ka tsaya wani jinkiri. Wala turkhi fi la salihati ila gadin wa rubba gadin ya'ti wa anta faqid. Kar ka jinkirta aiki na gari ka ce sai gobe, kila gobe ta zo ba kai me, ba kai komai ba, ai ba baka nan kai, gobe ta zo kai kuma baka nan. To kaga jinkirin ya zama yana da me, yana da aibi. Madha amsuka almadhi shahidan mu'addala wa aqabahu yawmun alayka shahidu, wa in kunta bil amsi ikhtarafta isa'atan wa badir bi isanin wa anta Hamidu, ولا ترخ في إلى الصالحات إلى غد ورب غد يأتي وأنت فقيد. Saboda haka in an baka umarni kawai kai, in zunubi kai maza maza kai gaggawa ka tuba tun yanzu, kar ka ce sai gobe, zaka iya mutuwa kafin gobe baka tuba ba. Yace ka qauli ta'ala, kan faɗin Allah ta'ala, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Ku yi gaggawa zuwa ga neman gafaran Ubangijinku, ku yi gaggawa zuwa ga aljanna wanda faɗin ta faɗin sammai da ƙasai ne, uidda lil muttaqin, an tanade ta dan masu tsoron Allah. To za ka ce kai gaggawa zuwa gafaran Allah da aljanna, kaga kai gaggawa zuwa ga bin umarnin Allah da na manzon Allah sallallahu don shine zai kai ka zuwa ga gafaran Allah da aljanna. To sai wani ya ce a ai ba dole sai kai da sauri ba, kana ta zaune to sai yaushe wasu sun tafi aljanna kai kana nan kana zaune. Wa qawluhu ta'ala fastabiqul khairat, da faɗin Allah ta'ala ku yi rige-rige wajen ayyukan alkhairi. To wasu na yi kai kuma ka tsaya, Allah ba da umarni wasu na yi kai kuma kana tsaye. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. To yanzu ka bi fastabiqul khairat, kaga baka bi wannan ma, to ina ma ka ci ta zama. Wa qala ta'ala, da faɗin Allah ta'ala, innahum kanu yusari'una fil khairat. Wannan ana magana akan annabawan Allah, sun kasance yusari'una fil khairat, suna gaggawa wajen ayyukan alkhairi. Wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Suna bauta mana don ƙaunar rahamar mu da tsoron azabar mu, suna masu kaskantar da kai a gare mu, inji Ubangiji ta'ala. To kaga suna gaggawa, yaushe za a ce wannan abu na alkhairi ne ka ce a bari dai in bari sai an jima sai jibi ko waye waye. A to yaushe za a kama ka da laifin baka yi ba in dai za ka jinkirta shi? So kai gaggawa. Wannan na farko kenan. Sannan na biyu, ma ja'a fi qissatil Hudaybiyya. Dalili na biyu wanda ya zo a cikin qissan Hudaybiyya, wato sulhu Hudaybiyya, wa fiha, ya ce a cikin ta akwai qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ashabihi, manzala sama ya gaya wa sahabbansa, qumu fanharu thumma hliqu, ku tashi ku soke dabbobinku sannan kuma ku yi aski. Qala, ya ce fa wallahi ma qama minhum rajulun, babu wanda ya tashi ya soke dabbansa ko yayi aski hatta qala zalika thalatha marrat, har ya faɗi haka sau uku. Wato lokacin da aka yi sulhu Hudaybiya, su sabai suna ga kaman kaskanci ne a koma bayi umra ba, ina ji kun san kisan ai. To da aka zo, tun da an ɗau alkawari da su shekara 10 ba yaƙi, amma baɗi za a zo a yi umra, bana ba su yadda ba su kafurai. Manzo sama sai ya ce to kowa ya soke hadayansa da ya zo da ita, sannan ya yi aski a koma, Allah zai ba da ladan umran. To ya gaya musu ya ce ku soke raƙumanku, hadayanku kenan, ku yi aski. Shiru, kowa yana ga kaskanci ne, ko yana fatan manzo sama ya canja ra'ayi, a ce a shiga ko da za a mutu ne. Ya sake faɗa na biyu, ya sake faɗa na uku, babu mutumin da ya motsa, ko mutum ɗaya. To shine ya ce falamma lam yaqum minhum ahadun, yayin da ba wanda ya tashi a cikin su, dakhala ala Ummi Salama, sai tafi wajen matarsa Ummu Salma. An bata maka rai a ƙofar gida, ya ka shiga gidanka kawai, sai ka kira matarka ka gaya mata, wallahi wani an bata min rai ne, gashi gashi, sai ta rarrashe ka, ta baka haƙuri ko ta baka shawara ka samu mafita. Amma matsalar shine ka rena hankalin matarka, kana ganin kan ba ta iya baka mafita ba, kuma abun ba haka ba ne, ko ka rena ta, ka gaya mata kawai.
Fa zakara laha, sai manzo sama sai ya faɗa mata ma laqiya minan nas, irin damuwan da ya samu daga mutane, ya ba su umarni sun ki su bi. Alhaditha, ka karanta har ƙarshen hadisi. Ai da ta ga damuwansa ma ta ce me yake faruwa? Sai ya ce mata baki ga abin da sahabbai na ba, na ba su umarni sun ki su bi. Manzo sama ya yi fushi, na ce su yanke hadayansu, su aske kawunan su, sun ki, suka yi ta fushi, abin ya yi fushi akan wannan. To me ta ce masa Ummu Salma? Ta ce ya Rasulullahi ga shawara, abin da za ka yi kawai kar ka musu magana, ka je ka kama soke hadayanka, ka kira mai aski ya maka aski, za ka ga da su yi. Yi aikace kawai, kuma hakan ya faru. Ya je kama soke hadayansa kawai, sai suka kama sokewa. Ya ce mai aski zai masa, yana aski, sai gashi kawai suna cewa juna aski, suna yankan juna ma tsabar gaggawa. Yanzu da Allah ba mace ne ta ba da wannan mafitan ma, to don me yasa za ka raina hankalin matarka? Don an ce maka hankalin ta rabi ne, ka ɗauka ba ta da wayo ne ko ba ta da basira? Wallahi ta baka shawaran da kai baka da ita. Saboda dalili shine idan mutum ya fushi duk tunaninsa kullewa yake. Ko yaro ne ɗanka ƙarami kai shawara da shi sai ka ga kawo maka mafita. Kai tunaninka a kulle ne lokacin baka da wani abu da zaka tina na mafitan, amma matarka za ta iya tunawa, ɗanka ma zai iya tunawa, wani abokinka zai iya tunawa, shikenan sai ka nemi shawaransa. Ina fata mun fahimta. To a nan manzo sama yayi fushi ba su bi umarninsa ba. To inda umarnin ba take ba ne, ai da sai ce to ya bari kwana ɗaya ko biyu ya gani ko za su soke hadayansu, amma take ya fushi fa ya tafi wajen matansa yake gaya mata. Wajhu dilala, wato fiskan yanda, wato nuni na cewa umarni yana nuna take ai bishi, annahu law lam yakun al-amru lil fawri, da umarnin bai zama na don ba umarni bai zama a yi shi take ba ne, ma dakhala rasul sallallahu alaihi wasallam ala Ummi Salamata mughdaban, da manzo sama bai shiga wajen Ummu Salma yana mai fushi ba, wala qala laha, da bai ce masa ala tarayinna ila nasi, baki ga mutane ba, inni amuruhum bil amri, ni ina umurtan su da umurni, fala yaf'aluna, ba sa aikatawa, kama fi riwayat Ibn Ishaq, kamar da yake a riwayat Ibn Ishaq, baki gani ba ina umurtan su ba sa aikatawa. Wannan abun ne fa fusatar da shi. To ta Allah zai baka umurni ka ce a ai ba dole sai na yanzu ba, sai zuwa lokaci, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ya fushi da kai fa kafin wannan lokaci, ko baban kai baka umarni ka ce a bari in dan huta da ba dole sai na je yanzu ba, in ya leƙa ya ganka baka tafi aikansa ba, ran sai ɓaci fa ya fushi da kai, kaga akwai matsala kenan ko. Na uku, annal mubadarata bil fi'li ahwadu wa abra'u lizimma, gaggauta aikata umarnin ahwadu shi yafi fita daga shakka. In ma zaka iya samun dan, in ma ka ya halatta ka jinkirtan, to in kai shi kan ba shikenan ba. Kaga in kuma bai halatta ba ka fita daga laifi. Sannan wa abra'u lizimma shi yafi kuɓutar da wuyaye, ma'ana ka riga ka sauke nauyinka. Wa adallu ala da'a, shi yafi nuna da'a. Yara biyu ne, sai ka aiki wannan, ka aiki wannan, sai ɗayan yayi maza maza ya zabura ya tafi, ɗayan kuma yana zaune yana ta harkokinsa. Don Allah wanne ne ya nuna ya fi maka da'a? Wanda ya tafi. To Allah ya ba bayinsa umarni, wannan ya zabura ya tafi, kai kuma kana nan kana ta wasa. Kaga ya nuna kenan kana sako-sako da da'ar Allah. Wattakhiru lahu afat, jinkiri yana da aibubbuka, kila nan gaba ka kasa in aikin haji ne ka talauce, baka da kuɗin ya zama ka karye, ko kuma baka da lafiya ba za ka iya zuwa ba, to ba sai ka tafi ba. Sannan wa yaktabi tarakum alwajibat, shi jinkirin yana hukunta hauhawan ayyuka na wajibi, hatta ya ajazal insanu, har mutum ya kasa. An ce kai wannan kace sai an jima, wannan sai an jima, wannan sai su zo su taru maka ka kasa yin su. Amma in kai wannan ka huta, wannan ya zo kai wannan ya zo sai kai, to yi taken shi yafi alkhairi. Dalili na huɗu cewa dole ne kai taken, wa kama anna shar'a dalla ala iqtida'i al-amri lil fawri, kamar yadda shari'a ta hukunta wato neman umurni da cewa a yi shi da gaggawa, kazalika lugha, ya ce haka nan larabci shi ma yana neman haka din. Fa inna sayyida law amara abdahu, nan ina da ja. Fa inna sayyida, domin haƙiƙa shugaba, bari in fassara muku don ku gane. Fa inna sayyida, haƙiƙa shugaba, law amara abdahu, da zai umarni bawansa bi amrin, da wani umarni, falam yamtathil, bai bi wannan umarnin ba, fa aqabahu, sai masa uquba, fa tazara al abdu, sai bawan ya ce a ni fa ina da uzuri, abin da yasa ban yi ba, bi anna al amra ala tarahi, ai umarni ba dole ne in an baka sai kayi yanzu ba, to lam yakun uzruhu maqbulan, da uzurinsa ba zai zama karɓeɓɓe ba. Wannan magana ce mai kyau, amma kun san inda nake da jaɗin da ya ce kazalika lugha, wai haka harshen larabci ya nuna. Nan harshen larabci ne ya nuna ko al'ada ne ta nuna? Al'ada. Da cewa wa kazalika al'ada, haka nan al'ada ta nuna da zaka umurci yaronka Ya je ya yi maka abu sai ya ƙi ya yi, a ƙarshe ka zo za ka masa hukuba sai ce a ai an ba da umarni ba dole ne sai an je an yi shi yanzu ba, zan iya bari sai an jima, sai ka buge shi, don Allah za a zarge ka ko uzurinsa zai zama karɓeɓɓe? Wannan al'ada ne ta mutane ta nuna, amma ba lugar larabci ba. Shi yasa muka ce sigan lugha ɗin ita ba ta nuna yanzu ko an jima, amma wasu ƙarina ne, wasu dalilai ne suke nuna yanzu za ka yi abun ko kuma ko an jima, daga yanayin yadda na fidda maganan tawa ko yanayin al'adan wannan abun na sau ana son sa da sauri ne ko kuma ba da sauri ake son sa ba. Amma harshen larabci kan duk ɗaya ne, da wanda ake son ka yi yanzu da wanda ake son sai an jima, duk kum zan ce kum, ko iqra, ikaratu, ko yanzu za a yi ko an jima, duk iqra din zan ce maka, ba abin da zai nuna. In ina son yanzu yanzu ya fito a fili sai in ce al'ana, kai karatu yanzu. In kuma sai gobe ne sai in ce iqra gadan, gobe ka karanta. Amma na ce iqra zai iya ɗaukan yanzu, zai iya ɗaukan ba yanzu ba. Amma daga yanda maganar ta fito da motsinka shi yake nuna yanzu yanzu ne ko an jima. Iqra ka nuna ka bashi ta ikaratu, kai karatu, kai haka, kai karatu, kaga ya nuna yanzu kake bukatan sa kenan. Amma ka ce ka dinga karatu, ka dinga yin karatu, saboda jarraba dole sai kana karatu. Kaga yanzu ba na nufin yanzu take ka ɗau littafin ka ba, za ka iya sai da daddare kenan ka ɗauka. To kaga wannan yanayin fitar magana ne, amma ba larabcin ba ne. Yanayin fitar magananka da salon magananka. So a nan za mu tsaya insha Allah, sai mu tashi al-mas'ala thalitha, mas'ala ta uku. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa.